Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a duk mako a kuma daidai wannan lokaci. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake zakulo maudu'ai iri daban-daban da kuma matasa iri daban-daban daga kuma sassa daban-daban na nahiyar mu ta Afirka ta Yamma, sawa'an daga ƙasar Najeriya, tarayyar Najeriya, ko kuma daga jamhuriyar Nijar, ko kuma daga ƙasar Ghana, ko kuma daga kowace ƙasa da Malam Bahaushe ya tsinci kansa a ciki. Mukan yi ƙoƙari mu zaƙulo su kuma mu zo da su domin tattauna abin da ya shafi rayuwar matasa da kuma lalubo bakin zaren magance wannan matsala ta matasa. A makon da ya gabata kun ji mu da maudu'in da muka kasance a cikinsa. To, cikin iyar Allah Subhanahu wata'ala, yau kuma a cikin wannan makon ga mu a cikin wani sabon maudu'i. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu tattauna ne akan mahimmanci ko kuma taimako ko kuma aikin gayya ga matasa. Ya ya kamata a ce matasa sun gabatar da aikin gayya a yankunansu? Menene matsalolin yankunansu? Sannan kuma me suke buƙata? Ta waɗanne hanyoyi ya kamata a ce matasa sun bi domin su magance matsalar yankunansu? Ta waɗanne hanyoyi ya kamata a ce matasa maza da mata sun bi don su taru su taimaka ma junansu domin a gudu tare a tsira tare kuma a magance matsalolin waɗannan yankuna? Waɗannan da ma wasu za su zo muku a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa tare da bakin namu Suleiman Aminu Suleiman da kuma Ibrahim Zakariya da za mu kasance tare da su. Baƙi, muna muku barka da zuwa.
Barka dai, Malam Musa.
Masha Allahu. To, kun dai ji kamar yadda sanarwa ta gabata ko kuma matashi shirin, za mu tattauna ne akan aikin gayya da muhimmancinsa da kuma yadda ya kamata a ce matasa sun bi ko kuma sun kawo ma yankunansu a ci gaba ko kuma sun gudanar da waɗannan ayyuka. Idan na fara da kai Malam Ibrahim, da farko dai za mu so mu ji 'yar takaitacce shimfiɗa ko kuma share fage akan idan ma aka ce aiki na gayya, me ake nufi ma da shi a taƙaice?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Kamar yadda yake shi aikin gayya, abin da shi karan kansa yake ɗauka, ane masa ma'ana da al'ummar guri.
Ko shi ne fita farauta?
Shi ne ba zai zama zamanto al'umma waɗanda suke rayuwa a gari ko kuma wani ɓangare na daban, ya zamanto cewar sun fito baki ɗayansu kwansu da kwarkwatarsu domin gudanar da wani aiki. A kamar misali, shi aikin gayya baya takaituwa iya ga misali a zo a ce za a fito a yi gyaran titi ko gyaran hanya ta gari. Wannan baya takaituwa, ko kuma ɓangaren gyaran kwata na layuka layi da kuma makamantansu. Aikin gayya abubuwa yana da abubuwa da yawa wanda yake mutane ya kamata a ce suna yin irin wannan abubuwa.
Da yawa, na'am. Na'am, to ma wai a dunkule idan aka ce gayyar ita kanta, me ake nufi da gayya haka?
To, gayya abin da ake nufi da ita ita ce nan mutanen da suke rayuwa a guri su fito, wannan ya fito, wannan ya fito, domin a zo a haɗu domin a gudanar da wannan abu. Wannan shine nan gayya. Shine nan Bahaushe yake cewa a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wancan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo. Su wannan shine nan abin da ake nufi da
Wato shi yasa kuma har ila yau Bahaushen yake cewa hannu da yawa maganin wai Ƙazamar miya.
Yawwa, maganin abin nan ƙazamar miya.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne na haka Gaskiya ne haka.
To Allah ya sa mu dace. Idan na kan Sulaiman Aminu, A ɓangaren ka, ka ji yadda Ibrahim ya gabatar ko kuma ya ɗan share mana fage akan shi aikin na gayya.
Na'am.
Kafin mu ji muhimmancinsa da kuma dalilan da suke sa ma har Yankuna su kasance suna buƙatar aikin gayya? A naka nazarin da tunanin, ya matsala take?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am.
Na'am, kamar yadda dan uwana yayi bayani, Malam Ibrahim, gaskiya ina ganin aikin gayya ba shine abin da ya fi kamata a ce an mai da kai akan shi ba. Abin da ya fi kamata a ce an mai da kai akan sa gaba ɗaya shine wanda ya haɗe gaba ɗaya aikin gayya a cikinsa, shine a ce kamar taimakon kai da kai.
To.
In dai za a samu.
To ai kenan inda aka tumana aka faɗo ko?
Na'am.
Taimakon kai da kai da aikin gayya kusan duk bambancin su babu wani bambanci kila za a iya cewa.
Eh, gaskiya mu a ƙasar Hausa inda ka ji an ce ma aikin gayya,
Yana nufin a je gonar wane a taya shi, ko kuma wane zai yi aure a je a share fili a gina mai ɗaki ciki da falo cikin wuni ɗaya.
yauwa kawai aiki ko kuma
Shine aikin gayya?
wannan tabbas duk sukan kira shi aikin gayya, amma mu abin da ma ya fi shahara a wuraren mu yawanci gyaran hanya, gyaran kwata da sauransu, shi aka fi kira da aikin gayya.
Eh. Eh. Na'am.
Amma duk inda ka ji an ce aikin gayya, aikin gayya ake, za ka ga mutane ne damuna ta zo.
To na'am, tun da hakan ya kasance aikin gayya, menene dalilin da ke sa a yi aikin gayya?
Na'am. Abin da ke sa a gaskiya a yi aikin gayya shine mutane ne suke haɗuwa don su magance wata matsala da take fuskantar su ko kuma wadda za su fuskanta ko kuma wadda suke cikinta.
Haka.
To sai a haɗa kai tsakanin a haɗu wancan ya zo, wannan ya zo, ba bambanci na cewa ni ƙarami ne, ni babba ne, ni mai kuɗi ne, ni talaka ne. To wannan haɗuwar da aka yi akan a cimma matsaya ƙwaya ɗaya, to shine ake kiran da abun da aikin gayya. So da duk matsala ta ce, matsalar ka ce, matsalar gidanku ce, matsalar mu ce. To wannan abun haɗuwar da aka yi shi ake cewa aikin gayya.
Sai a gudanar da shi. To amma baka ganin dama kusan rashin aikin yi ma ga su kansu matasa yakan haifar musu da cewa tunda an rasa aikin yi bari a zo a share wannan layin, a gyara waccan kwatar, a haɗa wannan gadar, a je nan a yi kaza, a je nan a yi kaza.
Na'am. Maganar ka tana da wujiha gaskiya ta wani ɓangare.
Na'am. To ta wani ɓangaren fa?
Ta wani ɓangaren kuma ba ta da wujiha.
To kamar?
Kamar duk inda ka ji an ce ma aikin gayya, za ka ga abin da a al'adarmu a wajajenmu an fi yin sa a lokacin damuna. A gyara makwantai na ruwa inda ruwa zai samu, yauwa, ruwa ya samu ya wuce sosai.
Magudanan ruwa.
To za a haɗu da kowa da kowa, da mai aikin yi da marar aikin yi, da ma kowa zai haɗu a ranar. Kuma hasali ma in ka duba ba a ƙirƙirar aikin gayya na irin unguwa sai ranar da ake weekend, ranar hutun ƙarshen mako kenan.
Ranar hutu.
To amma waɗanda kake gani kamar na hanya, hanyar gwamnati ta ɗan titi ya samu ya ɗan yi rami, ruwa ya zo ya fasa shi. Za ka ga yawanci irin masu wannan aikin za ka ga suna so ne a ɗan ba su 10, 20.
Su basa taruwa don su yi aikin ko kuma basa yin gayya don su yi shi haka.
Eh, gaskiya ɗaiɗaiku ne, kuma in ka gansu za ka gansu dai ba kamar yadda mutane suke haɗuwa na unguwa su yi don wannan ba.
Sai dai ɗaiɗaiku haka.
Kawai maybe kawai 'yan unguwan ne za ka ga masu aikin yi.
To a yanayin kashe-kashen shi kanshi aikin gayyar, idan muka ɗauka akwai na gyaran hanyoyi da kai magana, akwai ƙila na share kwata da kuma kula da yankuna, akwai kuma na taimaka ma juna, za ka yi aure wannan a zo a haɗu a gina maka waje, akwai kuma aikin gayya na a zo a gyara ma amfanin gonarka don saboda a ceto shi daga lalacewa da makamantansu.
Na'am.
Za mu zo mu ji kowane da dalilin da yake sa a yi shi da kuma mahimmancin shi, sannan da mahimmancin wanda aka taimaka mawa da su waɗanda suka zo. Amma idan na ji ta bakin Ibrahim, ta ɓangaren ka, kaji ya yi magana shi kanshi aikin gayyan na da mahimmanci ta wani ɓangaren a cewar shi, amma ta wani ɓangaren bai da mahimmanci ga masu aikin yi ko kuma marasa aikin yi, tunda akan gabatar da shi a lokutan hutu, a ranakun hutu. Dalilai da yawa suna kawo cewa za a yi aikin gayya, za su iya kasancewa ranakun hutu ko kuma ba ranakun hutu ba, saboda ƙila a ga cewa ga wata buƙata wadda take ta emergency, ta gaggawa, ana buƙatar magance ta, sai a zo a taru da kai da kai da kai da kai da kai da kai da ke da su, a zo a taru don a magance wannan matsalar. Amma na san ƙila zai iya kasancewa ka saɓa da nazarinsa ko kuma da tunaninsa. Ya hakan yake a wurinka?
To ni a tunanina, ai shi aikin gayya ba wai sai wanda yake da aikin yi ko kuma ba shi da aikin yi shine nan yake da muhimmanci a wajensa. Ni a iya tunanina, aikin gayya ga dukkan mutane waɗanda suke masu zaman banza a gari da kuma mutane waɗanda suke aiki, duka kowa yana da muhimmanci a wajensa wannan aiki. Dalili ko wannan shine nan dukkan matsalar gurin da kuke zama ne nan kuke so ku magance ta. To wannan ni ina ganin cewar dukka ga wanda yake zaman banza ko kuma wanda ba shi da zaman banza, wannan dukka yana da muhimmanci a wajensu. Sannan kamar yadda yake faɗa ɗan uwa Aminu a cewar shi ai aikin gayya a je a ɗauko a je a yi gyaran titi ko a yi sharar kwata, wannan shine aikin gayya. Wannan ba shine aikin gayya ba iya shi kaɗai. Akwai ayyuka kala kala wanda yake mu muka taso a ƙasar Hausa ana yin su na gayya.
Na'am.
Wanda yake kamar
Wato kenan mai kallo da sauraro zai yi mamaki cewa matashi a ce share kwata ko kuma haƙa kwalbati ko kuma yin gada a yankin da babu gada, wannan ba aikin gayya
Wannan ba shi kaɗai ne na iya aikin gayya ba. Ina ganin cewar aikin gayya ba wai sai lalle wannan ba. Al'umma suna iya haɗuwa su zauna su tattauna, to me ya kamata a ce mun yi a ɓangaren mu wanda ba sai lalle gwamnati ta zo ta yi mana shi ba. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin alaƙar, shi ma aikin gayya ne wannan.
Na'am.
Shi ma wannan aikin gayya ne.
Kamar?
Kamar misali, za a iya cewa wannan unguwa suwa ne kwatarsu ta lalace, ko kuma suna buƙatar a yi musu hanyar titi, ko kuma menene, akwai makaranta ta islamiyya wanda ya kamata mu gina ta domin me yara da ƙannenmu da yaranmu su taso su dinga zuwa domin samun ilimi na addini. To wannan ya kamata.
To amma ban katsi numfashinka ba, Malam Ibrahim, baka ganin cewa akwai abubuwan da yawa idan aka ce za a haɗu a taru a yi musu farar ɗango don a je a magance su, ba za su yiwu ba, dole sai da hannun mahukunta a cikinsu, misali kamar gyara hanyoyi, yin kwalta ko kuma yin manya-manyan magudanan ruwa ko kuma yin gadoji na hawa don a wuce a isar da zumunci. Hakan zai iya ba matasa ko kuma mutanen wannan yankin matsala, ba za su iya gudanar da su ba sai da taimakon mahukunta. Ya kake ganin shi kuma wannan ɓangaren?
To wannan ɓangaren shi ma ai akwai wani abu, wani ɓangare da ya kamata. Misali, akwai manya, kowanne ɓangare yanki da suke rayuwa suna da wasu manya nasu wanda su ba mahukunta ba ne, amma su kuma wakilai ne nan waɗanda suke isar musu da saƙo wajen mahukuntansu. To mutane za su iya zama su tattauna, wane da wane ku ne nan wakilanmu wanda na wajen mahukunta, ko za mu wakilta ku je ku sanar da mahukunta cewar ga abin da mu ƙudurin mu yake. Za su je sai su je su gabatar domin su ne nan wakilansu.
Sai su je su gabatar
Ni ina ganin cewa ta wannan hanyar ma ai ana iya isar da wannan.
To amma mu ɗauki yanayin ci gaba, abubuwan da suke kawo ci gaba a yankunan matasa.
Na'am.
Misali, an fi shahara cewa idan aka ce yau za a yi aikin gayya, hanyoyin nan dai su ne ake gyarawa, kwalbatoci, magudanan ruwa ko gada, ko kuma a samu buhuhuwa a ɗinke su da yashi a jejjera akan hanya don magance kwararowar ruwa zuwa ga ambaliya da sauransu. A nan idan aka yi haka, wani irin ci gaba yanki yake samu? Shin yana kare shi daga aukuwa daga wasu cututtuka ko kuma wasu ɓata gari?
Gaskiya ne, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske.
Ta wace hanya?
A ta hanyoyi da yawa. Mu a yadda ya kamata cewar akwai irin gurare waɗanda su a karan kansu idan ba su yi wannan aikin ba, so ba za yi gwamnati ba za ta zo ta yi musu wannan abun ba. So sai ya zamanto cewar abin da yake kare su, yana kare su daga ambaliyar ruwa idan damuna ta zo, sa'annan yana kare su daga wasu cututtuka wanda suke za su zo su same su a inda suke rayuwa. Wannan shi ma ci gaba ne. Sa'annan wannan zuwa da suke gyaggyara, su ciccire wani datti, ledodi da wasu datti na unguwa da dai gari da wannan abu, duka yana kawo ci gaban ɓangaren kare lafiya da dukiyoyin al'umma wanda suke rayuwa a wannan gari.
To Suleiman Aminu, ɓangaren ka za ka ga da yawa an gudanar da waɗannan aikace-aikace domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai daga ƙarshe kuma sai su zamanto an yi aikin baban giwa, an zo ne an zo gyaran gira, an zo an ɓata ido.
Na'am.
To kaga kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan.
Kamar ban gane me kake nufi ba.
Yau za ka ga cewa an zo an yi waɗannan ayyukan haka na aikin gayya.
Misali? Na'am. Na aikin gayyan kenan shi.
So amma abin da ake nufi domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, a ce wannan aiki an biya buƙata daga gare shi, to sai ya kasance kuma ƙila hanyar da ake so a toshe ta ruwa nan aka je aka ƙwaƙule aka zo aka toshe wata.
Na'am.
Ta sanadiyyar yin haka sai kuma a samu ɓaraka ta wani ɓangaren ya zamanto nan kuma ɓanna ne. An gyara, an zo a gyara 10 kuma biyar bata gyaru ba.
To gaskiya maganar da kai kusan haka ne.
Mm.
Kamar yadda na faɗa ma cewa shi aikin gayya a ɓangaren mu wanda na sani kuma da mutane wanda suka fi shahara suka sanin sa shine wanda in dai a cikin garuruwan mu aka ce lokacin damuna yayi za a fito a yi wannan gyarakin hanya na cikin unguwa.
Mm. Mm.
Wanda ake zuwa a yi na unguwa wanda kowa yake zuwa a tattar da shi a yi shi, da mai zaman banza da ya magana da wanda ba ma mara ma mai aikin yi da sauransu, za a saka kamar ranar hutun ƙarshen mako a zo a yi wannan aikin.
Mm. Mm.
Wanda kuma suke yi na aiki na gwamnati, wanda hanya ce ta gwamnati wadda ta kashe kuɗaɗe masu tsada ta zo ta yi su, sai abubuwan da suka ɗan samu matsala.
Mm.
To titi ne wanda a da yanda aka yi shi ƙasar gurin in ta lalace sai an ɗebo wata an kwashe ta an kawo wata sabuwa.
An gyara. Eh. Mm.
Sannan kuma yanzu sai a je a ɗauko ƙasa wadda take ta cikin kwata.
Mm.
Ka fahimce ni? Ko kuma a je gefen titin dai wannan titin inda yake sai a dinga ɓamɓaran wata ƙasa da guri ana zuwa nan ana zuba.
Mm. Mm.
To shine wannan aikin baban giwa nan an gyara can wanda shi.
To, eh. Yauwa, to dama shi ne nake so in ce maka ba ka ganin cewa haka zai iya haifar da hamada?
Na'am.
Abin da kuma mahukunta da yawa suna ta kukan cewa ana ƙoƙarin kawar da hamada, zaizayar ƙasa da makamantansu.
Gaskiya wannan maganar da kai tana da wuya sosai.
Tunda za ka ga wasu wurare idan aka yi ruwa ko da kai ne kake wanki ka sheƙar da ruwa, ka ƙara ka sheƙar, ka ƙara ka sheƙar, a na uku za ka ga ƙasa wurin ta nuna maka fa ta yi rami a wajen.
Ka san shi zaizayar ƙasa shi wani haɗari ne na ɗabi'a wanda Allah ne subhanahu wa ta'ala yake kai shi.
Mm.
Amma ka san Allah ya cewa likulli shay'in sababa fa atba'a sababa.
Mm. Mm.
Wani abun yana da cikin irin abubuwan da mutane suke yi na su je su ringa ɗibar ƙasa daga wani guri zuwa kaiwa wani guri.
Mm.
Wanda kuma mutane suna rayuwa a gurin. Wannan gurin ba gwamnati ce ta ware shi ta killace shi don a ringa ɗiban ƙasar gurin ana amfani da ita ga wani guri ba.
Mm. To misali yanzu a dokance, a tsari na matsayin matasa suna so su inganta rayuwarsu da kuma yankunansu.
Na'am. Na'am.
A tsari na doka ya ya kamata a ce mu da muke so mu raya yankunanmu mu shirya za mu yi aikin gayya ko gangamin aikin gayya na gyara hanya ko na tsaftace kwalbatoci, ya ya kamata a ce mun bi don a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh. Na'am. Alhamdulillah. Kamar inda Malam Ibrahim ɗan uwa yayi magana, yanzu muna wani zamani wanda an samu ci gaba.
Mm. Haka.
Zamani ne na siyasa.
Mm.
Akwai chairman, akwai kansila.
Mm. Mm.
Ward ward su ne suke da kansila.
Mm.
Kuma yanda ya magana akwai dattijai na unguwa waɗanda su ne suke haɗa aikin gayya.
Mm.
Ko?
Haka.
To wa'annan suna da abubuwan da suke so su cimma kansu na yanda suke so su gina society su, su kare kansu daga duk wani haɗari da me yake fuskantar su ko kuma wani haɗari da suke ciki, ta yaya za a yi su kawo su magance shi.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
To ba su ne za su ɗau wannan a karan kansu ba, su ɗau doka a karan kansu. Ko da suna da kuɗi, suna da yanda za su yi su gyara wannan abun, yana da dama a ce sun nemi permission, umarni kenan da izini daga gurin gwamnati domin cewa da su da gwamnati da kayan gwamnatin din.
Mm. Mm. Da izini. Mm. A'a, to ai nan idan ana maganar aikin gayya kai tsaye za ka ga baya ta'allaka zuwa ga mahukunta.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sukan gabatar da shi ne wasu wasu ba tare ma da sanin wani ma mai kuɗi a yankin ba ko kuma wani basarake ko kuma gwamnati. A'a, yanda ya kamata su tsara su gudanar da shi ba tare da an cutar da wani ɓangare ba. Su tafi a cikin tsari wanda ko gwamnati ta gani ta san barka kuma ta yaba.
Haka yake gaskiya. Gaskiya daman asalatan ma yawan abin da ke kawo aikin gayya yana da cikin irin unguwannin wayanda suke cikin gari wanda lunguna suka yi yawa da unguwanni wanda suke ba akan tsari ba, bi ma'ana ba akan awo na gwamnati ba.
Mm. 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 Mm.
Wa'annan za ga yawanci su suka fi fama da irin yawan aikin gayyan nan.
To yanzu ya ya kamata a ce an gudanar da wannan? Yana buƙatar kenan idan matasa za su yi shi sai an cire rumfar wannan gidan ko kuma an doke katangan nan ko wani abu makamancin haka.
Eh, ka san komai duk wani abu yana da salbiyat da ijabiyat.
Kana yana da buƙatar za a iya rushewa kenan.
Yauwa, in dai maslaha ta dukkanin mutane ce.
Malam Ibrahim, bari in dawo kanka.
Na tun ɗazu kana ta cewa a a a a a a a baka yadda da abin da yake faɗa ba.
Na'am.
To, bukatun da suke sa a yi aikin gayya mun ji su a baya, da irin kuma dalilan da suke kawo su da kuma matsalolin da suke na ɗaya daga cikin biyan buƙata. Ka ce yakan kawar da cututtuka, a kwana lafiya, a ji daɗi, a kawar da sauro da makamantansu. So to amma tsari wajen gudanar da tsarin, a ce an tafi a bisa tsari, ga kuma yadda ya kamata a ce.
Na'am. To mu dai a ƙasar Hausa, yadda ake gudanar da tsari na aikin gayya domin mu abu doka da oda, ba yadda an zo an saba wa mahukunta ba, shine za a yi tattara mutane su fito kamar yadda ya dace akan tsari. Sa'annan kuma magana da kake yi ta cewar a je a cire rumfar wani ko a buge katangar wani ko a wannan, ai ba haka ake ba.
To wai don ganin cewa an kawo ci gaba a yanki.
Ba za a yi haka ba. Ai ni na ganin cewa Yawwa, shine ai aikin baban giwan da ake faɗa.
Wato wannan shine aikin baban giwan kenan.
Yadda ake
To Allah sa kada baban giwa ya ji mu.
Akan tsari za a tafi, akwai guri wanda aka tanade shi wanda ake zuwa ake haƙo ƙasa domin zuwa a cike wannan gurbin tituna ko kuma kan layi da ake so a cire. Shine abin da ake kira, mu da ke mutanen ƙauye ne muna kiransa mahaƙar ƙasa. To za a samu
Wato sai an je an samu ƙasar daban.
Yawwa, guri wanda yake keɓantacce ne, ba tare da an je an haƙe ƙofar gidan wani ba, ko kuma an je an cire shagon wani ko rumfar wani ko an cire katangar wani.
An a wannan To gonar wani ba za ta shafi
Akwai wani guri keɓantacce. Ba za ta shafi al'umma ba. Wani guri ne nan keɓantacce da aka keɓance shi, za a je a dinga ciro ƙasa ana zubo wa mutane, su kuma suna kawowa. Su wa'inda suke kawowa daban aka ware su, wa'inda kuma su kuma suke yin aikin suna nan daban. Wannan shine tsari da ake bi wanda ba za a yi aikin baban giwa ba.
To Malam Ibrahim, bari mu je hutun rabin lokaci, mu karɓi saƙon da ke kan layi, mu dawo sai mu ga bukatu ko kuma irin unguwannin da ya kamata a ce matasa sun mai da hankali, ko da ba unguwarka ba ce, shin za ka iya taimakawa don ceto rayuwar mutanen wata unguwa ko kuma wani yanki? Daga nan kuma sai mu buɗe masu kallon mu lambar da layin da za su kira mu a cikin wannan shiri. Masu kallo da sauraron mu, sai ku kasance tare da mu domin karɓo wannan saƙon da ke kan na'ura. Idan mun dawo za mu ci gaba a cikin shirin Dandalin Matasa, sai kun biyo mu.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi, ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo lafiya.
Sunana Bilkisu Sabi. 'Yan wasa mu fito wasa.
Ilimi yayi umarni, bin iyaye mi kamawa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Madalla, wannan haka yake. Da fatan kun karɓi saƙon Yara Manyan Gobe, kuma Yara Manyan Gobe za su kasance tare da mu a lokacin da ake gabatar da shirinsu Na ranar Asabar mai farin jini a cikin wannan tasha tasu ta Africa TV 3, ko kuma tasha taku ta Africa TV 3. Yanzu kuma muna cikin shirin Dandalin Matasa ne wanda yake zuwa muku shi ma kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku, kuma muna tattaunawa ne akan mahimmancin aikin gayya ga matasa da kuma nazari akan wani irin ci gaba yake kawowa a yankunansu, da kuma ma hanyoyin da ya kamata a ce an bi domin gudanar da ingantaccen aikin gayya, da kuma irin nau'uka da kashe-kashen aikace-aikacen ayyukan gayyar da ake yi da kuma lokutan da ake yin su. A tare da ni abokanan tattaunawar tawa akwai Suleiman Aminu Suleiman da kuma Ibrahim Zakariya a cikin wannan shirin na Dandalin Matasa. Baki, da fatar mun dawo hutun kankanin lokaci lafiya. Kai tsaye idan da zuwa gare ka Suleiman Aminu, ka yi magana ɗazu a kan irin nisanta daga hanyoyin da za su kawo salwantar rayuka haka da kuma kila gurɓacewar muhalli da makamantansu, kamar hamada, zaizayar ƙasa da makamantansu. Bayan can shi kuma Ibrahim ya yi magana cewa ta sanadiyar aikin gayyan nan ake tsabtace wurare har ya kasance ma kun rabu da sauro, sanadiyar rabuwa da sauro za ku rabu da malaria da take haddasa cututtuka iri daban-daban. To a nan yanayin su kuma al'umma domin ƙara inganta yankinsu da rayuwarsu da su kansu, za mu so nan ma ɗin mu ƙara jin wani fashin baki da kuma wasu misalsalu a ciki.
Gaskiya, kamar yadda aka yi bayani a baya cewa aikin gayya yana da matuƙar muhimmanci a society, sai dai wasu hanyoyi da ake bi ana kawo gyaran da kuma wani ɓangaren ana kawo barna.
Barna, eh, haka.
To kamar yadda ake magana, inda akwai wani guri da gwamnati ta ware wanda aka yi shi don a ringa ɗauko amfani a mahaƙa, kamar yadda ya magana suna kiran shi a mahaƙa, a ringa zuwa an yi shi don guraren da suke da irin matsaloli na misali ruwa na kwanciya a gurin da sauransu, a jin wannan mahaƙa a zo Yawa, a tone, a zo a zuba a cika guri don ya zamanto mutane masha Allah sun yi rayuwa cikin nutsuwa, ba su da wani tashin hankali.
tone, eh. cika wajen, Eh, haka eh. Haka, ba tudu ba kwari.
Yawa, ba tudu ba kwari.
Haka ai.
Sannan kuma dangane da tsaftace muhalli, kamar yadda ke magana, daman mutum shi mai ɗaki a Hausa suna cewa shi ya san inda yake masa
inda yake mai yoyo. To amma sai ka ga duk dai ina ta maimaita, ina ta maimaita, shi fa aikin gayyan nan kusan a anguwa kawai ake yin shi, sai irin hanyoyi na gefen ƙauyuka haka da suke dan samun matsala, kuma shi ma mafi yawa zaka ga individual haka, ɗaiɗaikun mutane ne sukan dan tsaya su gyara, kuma wanda Allah ya ga Allah ya ga annabi ya taimaka musu da makamantansu. Amma bayan nan babu wani nau'i na aikin gayya bayan mun ambaci gyaran gona, amfanin gona, yin gini wa sabon ango da sauransu?
Akwai aikin gayya sosai.
Kamar?
Kamar gyaran makabarta.
Gyaran makabarta ba zai iya kasancewa a hannun mahukunta ba?
Gaskiya dai ban san wata doka da ta sa cewa gyaran makabarta cewa lallai sai mahukunta su ne suke da wannan abun ba, amma akan samu a ce mutane a sanar a masallatai cewa da Allah fito aikin gayya ga makabarta kaza, saboda an samu kabarurruka suna faffashewa suna wannan, za a yi gyara, da Allah fito aikin gayya.
Amma baka ganin cewa kungiyoyi yanzu da suka shiga cikin lamarin sun dan kawar da irin wannan na matasa haka, wanda kusan kila bai da tsari, tunda wasu matasan idan sun je sukan je da wata ɓoyayyar manufa, sukan akan amfani da su su je su isar da abin da bai kamata ba a makabarta, ko kuma su zo su ga wani abu su zo su riƙa faɗi, wanda kuma kusan shari'a za ta iya hanawa.
a kawo
In ma bata hana ba, bai dace ba a ce mutum ya je ya ga wani sirri wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kashe bawansa, an je an adana shi a can, kuma ya zo ya bayyana a cikin jama'a.
Sosai, haka yake gaskiya, saboda dama ita doka in an ba da ita a sake, to da zarar an gona abu da zai cutar, to za a yi kaidi a kan shi, sai a shigo da wani abu wanda yawa wanda zai toshe wannan abin da bai
Wato kenan shigowar ƙungiyoyin ya yi amfani akan haka.
A sosai.
To amma kana ganin wanzuwar ƙungiyoyi zai iya hana ko kuma yin tasiri wajen dakushe kaifin matasa su taimaka ma yankunansu?
Dama ai kamata ya a ce dama aikin gayya Kowace unguwa ya zamanto suna da ƙungiya tasu ta zaman kansu ta yadda za a yi su ciyar da yankinsu gaba, ba kawai ta ɓangaren wai aikin gayya ta ɓangaren a ce gyaran kaza ba, gyaran kaza, ta dukkan fannin rayuwa tsakanin su, hatta mata da su kansu maza matasa, ya zamanto suna da wannan.
Wato a aikin gayya da mata su ma ko akwai ɓangaren da ake da su?
A ɓangaren Yauwa, nasu ne na mata.
To bari mu buɗe wa masu kallon mu layin da za su kira mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Masu kallon mu, mun buɗe muku layin da za ku kira mu a daidai wannan lokaci, kuma ga wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi damar shigowa, ga lambar waya da za ku kira mu nan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Sai mun ji daga gare ku kuma ya matsalolin suke a yankunan ku, sannan waɗanne hanyoyi ya kamata a ce matasa sun bi domin inganta yankunan su ta hanyar taimakon kai da kai wajen gudanar da wannan aiki na gayya. Kai tsaye bari in koma zuwa ga Ibrahim, wanda shi na san an yi maganar makabarta, kaga jikin shi ya yi la'asar, ba sanyi ba, ya yi la'asar ga baki ɗaya. Wai aka ce jiki na ya sanyi an jefi kaza da gishiri. Ban sani ba ko cikin aikace-aikacen gayya da aka taɓa yi na makabarta akwai abin da ya faɗo ma a rai ya sa ka duk kai laushi haka yanzu.
Na gaskiya ne, dan kamar yadda Malam Suleiman ya magana, aiki na gayya, makabarta tana ɗaya daga cikin aikin gayya.
Ko dai a daina magana makabartar ne?
Amma makabarta ce dai, domin mu ma idan ba zan manta ba, ni kaina na taɓa shiga cikin wannan abun nan ɗin, an je an yi aikin gayya da ni. Makabarta idan ya zamanto cewar damuna ta zo, makabarta tana yin ciyawa, tana cika da ciyawa. Akwai lokacin da idan aka yi rasuwa ma da damuna, irin damuna ta yi nisa haka sosai, so akwai lokacin da dole sai an je an gyara gurin da za a zo a yi haƙa domin a yi ramin da za a binne mutum, sai an gyara.
Nisa haka. Na'am.
So sai ya zamanto cewar idan damuna ta wuce, ana haɗa aikin gayya a sanar a masallaci a ce ana da gyaran makabarta da irin kabarurrukan tsofaffi wanda ruwa ya je ya ɗan abun nan ɗinsu, ya rarake su.
Haka. Ya ci su. Rarake haka, eh.
A je a ciccike, a gyaggyara kabarin da ya ɗan abun nan ya yi ƙasa, a gyaggyara shi, a tayar da shi. Sa'annan a bi duk wannan ciyayin a ciccire su domin ganin cewar an sami a wani yauwa samun natsuwa a kan wannan harkar.
Samun natsuwa haka, sukuni. Eh.
To duk wannan ana yin sa, shi ma kuma yana zamantowa a matsayin aikin gayya.
To yanzu Malam Ibrahim, mu ɗauka abu mafi mahimmanci a cikin aikin gayya.
Na'am.
Shin gyaran hanyoyi, magudanun ruwa na cikin layi don gudun kada ruwa ya yi kutse zuwa ga cikin gidajen mutane, ko ire-iren waɗannan abubuwa na gyara makwantai aka fi shahara da su?
Na'am. Na'am. Na'am, to gaskiya abin da aka fi shahara da shi a gyaran a aikin gayya shine nan gyaran magudanan ruwa, saboda gurin da ruwa yake tafiya, da kuma gyararrakin titi a ƙasashen mu na Hausa.
Na'am.
Abin da aka fi ba muhimmanci kenan akan wannan abu. Gyaran magudanan ruwa da kuma titi.
Na'am.
To amma kuma ni ina ganin ba ma iya wannan ba, akwai gyararraki irin na makarantun Islamiyya.
To,
Duk shi ma yana ɗaya daga cikin aikin gayya wanda kuma mutane suna mantawa da wannan, ba sa saka shi a ciki.
Na'am. Na'am. To za a yi mamaki a ce makarantar Islamiyya har me take buƙata da za a haɗu, bacin ana tara yara idan sun yi latti a sa su share, idan ma a kan layi ne za su share layin, za a ɗiba musu wani waje mai tsawo a ce su gyare shi ko su wanke ko su share da makamantansu.
Na'am. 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 Tana da buƙatar wannan, ba iya wannan ba. Za ka ga za ka je gurin da mutane suke rayuwa kamar irin ƙauyuka da yawa.
Mm.
Za ka tarar da cewar akwai makarantar Islamiyya wanda kwanon da aka buga na makarantar za ga wani ya cire, wani irin silin ɗin nan ya cire, wani irin kujerun da yara suke zama domin a yi musu karatu dukka sun kakkarye.
Mm. Mm. Sun kakkarye. Mm.
To ka ga wannan shi ma yana buƙatar al'ummar da suke rayuwa a gurin, ba sai lalle gwamnati ta yi musu ba ko kuma sun je gurin wani ya musu, sai su zauna su tattauna.
Mm. Mm.
A makarantar Islamiyyar da yaran mu suke karatu tana buƙatar a tattaru a zo a yi wannan.
Mm. Kaza.
Akwai abun da ba sai lalle kuɗi ne ma za su haɗa ba, da kansu za su zo su yi.
Mm. Mm.
Akwai kafintoci waɗanda suke aikin gyaran kwano a cikinsu al'umma inda gurin da al'umma suke rayuwa.
Mm. Mm.
Akwai waɗanda suke aikin gyararrakin wannan kujeru haka.
Mm.
Sa'annan da kuma dai irin ciko Domin idan damuna ta zo, akwai makarantun islamiyyar da kwata-kwata yara ba sa zuwa islamiyya da damuna. Za ga ruwa ya cika ɗan gurin, ya mamaye gurin.
Ya mamaye su, eh.
To ba a kulawa da gurin, ana ɗebo ƙasa ana cike gurin domin ganin cewar yara suna samu suna yin karatu ko da yaushe, da damuna ko ba da damuna ba.
Na'am, abin da mai kallo yanzu zai yi mamaki, musamman kila waɗanda suke wasu yankuna ko kuma wasu ƙasashe da ba su ma san ma me ake nufi da aikin gayya ba.
Na'am.
An ce mata sukan gudanar da aikin gayya.
Na'am.
To ni ban taɓa riska hakan ba, sannan kuma ban san me suka fi mai da hankali a kai ba.
To mata suna aikin gayya.
Kamar?
Aikin gayya kamar a ƙasashenmu na Hausa, ƙauyuka, akwai wani abu da ake ce masa daɓe.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin aikin gayya, kuma ba maza ne, ba na filasta ba.
Daɓe wannan na filasta haka nan a kwaɓa ƙasa, eh.
Shi wannan daɓe da ake yi, idan mutum mai gida aka haɗu, maza suka haɗu suka yi masa ɗaki da banɗaki da komai na aikin gayya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To ita kuma matar gidan za ta gayyato ƙawayenta ko kuma al'ummar da suke rayuwa a society.
Na'am. Mm.
Za a zo ƙasan inda ake yin filasta.
Mm. Mm.
To su kuma za a zo a kawo birji da gabaruwa da wasu abubuwa a harhaɗa su, a yayyafa a ɗakin, a ɗauko sanda, mata suna waƙa, suna daɓawa, suna waƙa.
Mm. Mm.
Wannan shine na filastar da ake yi ta ƙasa.
Na'am.
Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin aikin gayyan mata na ƙasar Hausa.
Su kansu kenan, eh.
Na'am.
Na'am. To kaga Aminu ya yi mamakin cewa ya za a ce an yi aikin gayya an gina ma namiji gini, sannan kuma matar shi ce za ta kira a zo a gyara ɗayan ɗakin da za a kawo kishiya ko menene?
Lala ɗakinta inda za ta zauna.
Ah, to tun kafin ta tare idan an mata koko yaya al'amarin zai kasance?
Ba yadda al'amarin yake, akwai wanda ko da a ce yana da aure yana iya canza gida ko kuma ya canza ɗaki.
Eh. Mm. Mm. Yanzu ka a ɗauka kai yanzu a'a, tsaya, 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 tsaya.
Kuma akwai matar da ko da za a yi mata kishiya. Na'am.
Kaga gamu da lauya, tsaya sai ya yanke mana hukunci.
Na'am.
A ɗauka kai yanzu za ka ƙara aure. Madalla?
Na'am.
Sai a zo a ce za a yi ma aikin gayyan nan a gina ma ɗaki daban ɗaki da wurin girki ƙila haka.
Da banɗaki.
To bayan an gama ita uwar gidan ita za ta gayyato ƙawayenta a zo a gyara wannan ɗayan ɗakin.
A ƙasashen Hausa uwar gida tana gayyato al'ummar mata na unguwa domin a zo a yi wannan daɓen.
Mm. Mm.
Ita take gayyatowa.
Mm.
Domin abin da zai baka mamaki, har abinci ma ta yi musu girki da abin shaye-shaye da ciye-ciye, a ci ana waƙa ana wannan, a zo a daɓa. Ana yin sa.
Na'am, ita, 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 ita uwar gidan.
Ita uwar gida, eh.
To kafin mu ji yadda ake taimaka a gudanar da aikin gayya na gyaran amfanin gona, idan na dawo ta ɓangaren Aminu, kaga ya ce shi bai fa yadda ba kuma bai san ana yi ba, amma ba zai yi mamaki ba a wasu yankuna idan an yi. Yaya al'amarin yake?
Eh, gaskiya sosai yadda ka faɗa ni mamaki gaskiya ƙwarai.
Eh.
Kuma
Wato za ka ce da wahala wai a dafa kaza a yar.
gaskiya dai. Dan irin wannan aikin gayyan gaskiya kamar yadda ya magana a farko, in ka tuna maganar shi zaka ji ya ce mu wanda an ce aikin gayya daga an fi rakkazawa ne gurin me gyaran magudanan ruwa da me kwatoci, duk dai su ne da magudanan ruwa da kuma hanyar titina.
Mm. Mm. Mm.
Shi aka fi rakkazawa akan me aikin gayya.
Mm.
Kuma aikin gayyan nan yana da yawa da dama. Kawai amma dai in ka sami yara waɗanda ba su girma ba sun wannan kace mai aikin gayya kawai zai ɗauka shi fa shekarar da ta wuce an yi aikin gayyan nan ya ga unguwarsu an cika an yi abubuwa, kuma ba a ƙara kiran wani aikin gayya ba, kuma ya ga an yi aure a unguwarsu, an yi aure a gidansu ma, an yi duk ba irin wannan abubuwan ba.
Mm. An gyara, eh. Mm. Mm.
To kaga kenan zai ɗauka duk abin da ake nufi da aikin gayya kawai aikin gayya shi ya alaƙanta ne kawai da irin wannan abun in dai damuna ta zo a gyara magudanan ruwa da hanyoyi.
To wane irin tasiri yake da shi a rayuwar matasa wajen son juna da kuma ƙarfafa juna da kuma wanzar da zama lafiya?
Gaskiya shi aikin gayya kamar in ce ma shi ake cewa kiran da Hausa kamar dai a ce taimakon kai da kai.
Mm. Mm.
Dai abin da aka ce taimakon kai da kai abu ne wanda yake ƙara soyayya a juna da cire ƙyashi da hassada.
Mm. Mm.
To ita dama an ce zuciya tana son wanda yake kyautata mata.
Na'am.
Abu ne nawa ban da ikon yi ko kuma abin da zan yi ba zai ishe ni ya samu mun da wannan abun ba. 'Yan uwa suka zo suka haɗu dalilin cewa ana tare an zama 'yan uwa, aka zo aka yi min abin da ni ban isa in yi wa kaina ba ko kuma ni kaɗai ban isa in yi ba.
Mm. Mm.
To wannan abun sosai gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a cikin society jama'a sosai, kuma zai ƙara ƙauna da danƙon soyayya Bayan da za a yi wanda aka yi masa haka gobe na wani ya zo kaga ya kame, ba zai yiwu ba. Ko kuma wanda aka yi masa haka gobe ga za a cutar da wani kaga ya kame.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa domin son junansu da kuma kawo ma yankunansu ci gaba?
To alhamdulillah, ina kira ga da farko dai ina kira ga ƙungiyoyi masu zaman kansu na hukuma da waɗanda ba na hukuma ba da matasa da su ƙirƙiri irin waɗannan ƙungiyoyi na aikin gayya ko na taimakon kai da kai, su ƙirƙire su a cikin unguwanninsu, a cikin layinsu, da ma ƙungiyoyi na dangi. Kasan yanzu a ƙasar Hausa mun samu wani ci gaba, zaka ji an ce ana taron family a can guri kaza. To yauwa, to wayannan abubuwan in dai suka haɗu za su iya magance duk wani matsala da take fuskantowa cikinsu ko kuma wata matsala da suke cikinta.
To madalla a Suleiman Aminu, muna godiya. Idan na dawo zuwa ga Malam Ibrahim, abu na ƙarshe, kira da kuma shawara da za ka yi ga masu gudanar da aikin gayya a sa haƙuri da kuma tausayi da ƙaunar juna, inda aka fito a da an fi haka kawo ci gaba da makamantansu. To yanzu kuma kasala da kuma wayoyi na yanzu na zamani, a ce yawa ne ni yanzu za a shiga kwata da ni, bai dace ba da makamantansu. Wani kira za a yi ga 'yan uwanka matasa, 'yan uwana matasa, 'yan uwanta matasa mata?
Na kira da zan yi ga 'yan uwana matasa shine domin ya kamata mu dawo da al'adunmu wanda na yake na iyaye da kakanni da suke yi a da, domin ganin cewa cimma manufofinmu wanda mu dogara da kanmu, ba sai lalle mun sa mahukunta ko kuma waɗanda suke abin nan ɗinmu sun yi mana ba. Wannan ni ina ganin cewar zai zama ci gaba, sannan zai ba mu damar da za mu samu wani abin nan matsaloli da muke fuskantar su mu magance su, sa'annan da wacce take ciki ko kuma da wacce muke fuskanta mu magance su. Ina kira ga 'yan uwana matasa da mu dawo da wannan al'ada ta mu ta 'yan uwa ta iyaye da kakanni, domin mu ga cewar mun samu wannan abin nan ci gaban da suka samu a baya, mu ma mu ga cewar mun same shi. Wannan shine nan.
To shikenan.
Kira
Malam Ibrahim, muna godiya sosai da kuma Suleiman Aminu Suleiman da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Muna godiya da ansa gayyatar da kuka yi a cikin wannan shiri. Muna fata nan gaba insha Allahu ta'ala idan mun gayyace ku za ku sake kasancewa tare da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, laifin daɗi karewa, a nan za mu naɗe muku tabarmar shirin Dandalin Matasa. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku, musamman mai ɗaukar mana hoto domin ganin shirin ya fita tangaran ta akwatunan talabijin ɗinku, Abdulhafiz, sai kuma mai ba da umarni wato Hajj Jamali Tom da ya kasance tare da mu, da kuma ni mai wanda ya kula muna sauti a daidai wannan lokaci wato Malam Walid Mahajub, shi ma muna godiya ta musamman a gare shi, sai kuma jami'in da ya kasance da kuta na'urar social media ko kuma ya haɗa mu da kuta kafafen sada zumunta, Hassan Amin, da wanda ya haɗa mu da kuta tauraron ɗan Adam, Ahmad Isaac. Duka duka Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sai wani mako za ku ji mu da wani maudu'i na musamman. Sai wani mako, bisalam.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.